Kuma su sun kasa gane wannan faɗan da suke yi faɗa ne da Allah. To shi kuma faɗa da Allah, duk lokacin da Allah ya yi wani abu na hukunci, kai ka ce ba za ka yarda da ƙaddarar da Allah ya ɗora maka ba, za ka karɓi wannan hukunci da Allah ya maka ba, za ka ja da hukuncin Allah, za ka ja da ƙaddarar Allah, to babu abin da mutum zai tsinci kanshi sai a tasha ta da na sani. In ana neman waɗanda suka ba shi gudunmuwa, ba za ka ƙirga mutum 10 ba a 'yan gwagwarmaya baka samu mu a ciki ba, babu. To alhamdulillahi, inda mu muke samun tamu ribai, duk lokacin da aka yi wani abu na alkhairi wanda aka faranta ma al'umma, to wannan mun tabbata a sunnar Allah mu ma muna da namu kamashin. Kuma shi yasa kake ga rayuwar mu tana da kyau.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da.
To injiniya, za mu so mu ji yau da me ake tafe.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya raya mu ya kawo mu muna dab da fita daga cikin wannan wata mai tarin albarka, kuma za mu fita muna cike da alhini, saboda mu a so samu a ci gaba da yin wannan ibada, saboda ibada ce wacce take ƙara ma al'umma kwanciyar hankali, take ƙara mana lafiya. To mun gode ma Allah, fatan mu dai dukkanin ibadar da muka yi a cikin wannan watan Allah ya sa karɓaɓɓiya ce, Allah kuma ya sa muna daga cikin bayinsa waɗanda zai ‘yanta a wannan wata, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Abu na gaba kuma, muna ƙara yi ma al'umma godiya da irin yadda suke ba gwamnatin mu goyon baya, ake ci gaba da yi mata addu'o'i na alkhairi da fatan samun nasara. To ana godiya jama'a masoya na haƙiƙa, a ci gaba da yi gwamnati addu'a babu dare babu rana, duba da yadda gwamnati take da tarin maƙiya na ciki da na waje. Wannan maƙiyan kuma su sun kasa gane wannan faɗan da suke yi faɗa ne da Allah. To shi kuma faɗa da Allah, duk lokacin da Allah ya yi wani abu na hukunci, kai ka ce ba za ka yarda da ƙaddarar da Allah ya ɗora maka ba, za ka karɓi wannan hukunci da Allah ya maka ba, za ka ja da hukuncin Allah, za ka ja da ƙaddarar Allah, to babu abin da mutum zai tsinci kanshi sai a tasha ta da na sani, kuma zai fuskanci mummunan ƙarshe, saboda mutum ya bijire ma dukkanin wani umarni da Allah ya mashi na cewa in aka yi maka ƙaddara, wani abu mara kyau ya faru da kai, to ka karɓe shi hannu bibbiyu, ka yi haƙuri. In mai kyau ya faru da kai, shi ma ka karɓa. Duk abin da Allah yake akwai hikima. To alhamdulillah, mu abin da muke ma Allah godiya, muna yi ma Allah godiya da ya tabbatar da zaman lafiya a cikin jihar Kano. Duk irin abin da suke so su ga ya faru a jihar Kano saboda tsabar ƙiyayya, to alhamdulillah, Allah yana tsare jihar Kano, kuma muna addu'a Allah ya ci gaba da tsare jihar Kano da al'ummar jihar Kano. Duk waɗanda suke ganin sai sun kunna ma jihar Kano wuta, sai sun kunna mata rigima, sannan buƙatar su za ta biya ta duniya, to muna roƙon Allah ta'ala kada ya sa wannan buƙatar tasu ta biya, kuma insha Allahu ba za ta biya ba.
Injiniya, akwai waɗanda suke ganin ana ta samun damarmaki musamman a wannan gwamnati da ya kamata a ce a wasu ɓangarorin an ɗauko ku saboda godiya ga irin gudunmawar da kuka ba da na a baku wani abu. A gashi kwanan nan aka ga gwamna ya rabon kujeru na aikin hajji ma duk ba a ji injiniya a ciki ba. Wai menene makomarka ne a wannan tsari da kullum kake ta ɓaɓatun kare shi da kuma cewa ku ne masu gwamnati?
To Malam Abubakar, ai alhamdulillah, mu makoman mu mai kyau ce, saboda ka gane cewa ita rayuwar duniya, duk fa abin da zaka gina a duniya, to kai ƙoƙari ya zama abin yana da alaƙa da lahirarka. Ko me za ka yi. Mu mun zo mun kafa gwamnati da kyakkyawan niyya. Gwamnan nan, in ana neman waɗanda suka ba shi gudunmuwa, ba za ka ƙirga mutum 10 ba a 'yan gwagwarmaya baka samu mu a ciki ba, babu. To alhamdulillahi, inda mu muke samun tamu ribai, duk lokacin da aka yi wani abu na alkhairi wanda aka faranta ma al'umma, to wannan mun tabbata a sunnar Allah mu ma muna da namu kamashin. Kuma shi yasa kake ga rayuwar mu tana da kyau. Yanzu a cikin ko kwamishina kake a cikin gwamnatin nan, ai ba za ka gwada mana rufin asiri ba. To muna da rufin asirin bakin gwargwado, mun gode ma Allah. Wannan kuma wani abu ne wanda mutane za su yanke ma kansu hukunci. Shi kuma wannan hukuncin mutane za su yanke, ba ma so mutane su yanke wannan hukuncin, saboda suna ma gwamnan muna suna yi sun suka kalle mu, suka kalli alaƙar mu da gwamna, suna kallon gwamnan kamar wani azzalumi, kamar wani butulu, kamar wani wanda bai san me ƙaunarsa ba.
To mu muna gaya mutane su fahimci rayuwa, su gane cewa duk yadda gwamna fa yake ƙaunar ka, duk yadda yake son ka, kuma sai fa in Allah ya ƙwato ya baka, sai in kana da rabon, sai in rabon ka ya zo. In rabon ka ya zo kuma gwamna yana son ka baya son ka, za ka samu. Yanzu duk wanda yake taimaka a yi da yawan su 75% ba masu ƙaunar nashi ba ne, amma ga ai ya rufe ido ya taimakon su yake yi. To amma me, haka sunna Allah take. To mu mun gode ma Allah. Babban abin da muke gaya ma shi mai girma gwamna, ya buɗe zuciyar shi. Akwai ire-iren mu a ƙasa wanda suke son a taimake su, wanda idan ka kalle su lokacin da bamu da gwamnati ma suke dafawa, suke sa kuɗin su, sun fi kyan gani akan yanzu da muke gwamnati. Ya kamata a taimako kuma a taimake su, kuma a musu taimako, taimako na gaskiya, ba wai taimako wanda za a yi shi na social media ba.
Ma injiniya, harkar gwagwarmayar nan ta siyasa ana yin ta a ko'ina. Jihar Kano ba jam'iyya ce kaɗai ke da damar taimaka 'yan gwagwarmaya irin ku ba. Kai ma me yasa ba za ka gwada a canja ɗaya layin ba, tunda an ce in Laila ta ƙiya sai a koma bashi?
Ai baka sani Malam Abubakar. Ai ni siyasa ta, inda kana tarihin siyasa ta, siyasa ta siyasa ce mai cike da tarihi kuma wadda take da manufa. Wallahi ban taɓa shiga siyasa wai don in samu abin da zan rufa ma kaina asiri ba. A'a, ina shiga siyasa ne, ina yin gwagwarmaya saboda talaka na ƙasa. Kuma tun da na taso nake siyasa, tun lokacin da aka yi SDP da NRC, aka zo aka yi jam'iyyun da aka zo muka faɗo lokacin PDP, duk abin da aka yi ina siyasa a jihar Katsina. Na yi siyasa, kuma siyasar da na yi, duk wanda yake da tarihin siyasa zai san cewa ni a gwagwarmaya nake, kuma ni akan bin gaskiya nake. In dai ana tafiya gaskiya, ko waye kai zan goyi bayan ka, idan kuma ka sauka zan saki layin ka. Kuma a cikin siyasoshin da ake, abin da kake ga na zaɓi jam'iyyar, na zaɓi Kwankwasiyya, nake tafiya a cikin tsarin Kwankwasiyya. Tun da na zo jihar Kano na ga cewa tsarin Kwankwasiyya shine tsarin wanda ya daidai da irin ra'ayina na ya za a taimaki talaka na ƙasa. Kuma har gobe idan ka ɗauko siyasoshin nan gaba ɗayansu, ba ka da wani tsari wanda ake taimakon talaka na ƙasa, wanda ba fa ɗan siyasa ba, talaka na ƙasa, ba inda ake taimakon shi irin tsarin Kwankwasiyya. Kuma har gobe ba a canza ba. Ƴan kurakurai wannan kuma dama ɗan adam ne yake jagoranta abu, dukkan ɗan adam mai kuskure ne kuma zai ci gaba da yin kuskure, sai dai in yayi kuskuren a ja hankalin shi a nusar da shi inda daidai yake.
Amma injiniya, yanzu ana shekara ta wurin biyu ko za a shiga ta uku ma da samun wannan gwamnati, har yanzu ba ku fara jin daɗin ta ba, sai yaushe kenan?
Eh to alhamdulillahi, ai Abubakar, ka san duk wanda ya dogara ga Allah. Mu bambancin mu da sauran 'yan siyasa, gaskiya magana ta Allah, mu muna da kyakkyawar alaƙa da Ubangijinmu, kuma muna da kyautata zato akan shi. Muna ganin rayuwar mu shine yake tasrifin ta, ba wani ɗan adam ba. Har gobe ba a makara ba, har jibi ba a makara ba, muna nan muna bi. Mu dai mu zo mu bayan ƙarya, ko a zo a yi ba daidai ba mu ce an yi ba daidai ba, mu ce an yi daidai, mu ma gwamna tafi. In ma gwamna an kaga muna ma gwamna tafi, to abin da ya daidai ne. Idan kaga mun zo muna cewa ba daidai aka yi ba, to ba daidai aka yi ba. Mu ko a nan gun Allah ya aje mu wajen al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, za mu ci gaba da yi ma Allah godiya. Kuma ita gwamnati dama haka take yi. Ai akwai wanda zai zo a kafa gwamnatin, kai kana tunanin mai ƙaunar ka ne, a zo a kafa gwamnatin, kuma sai an kafa sai ga ashe ba haka ba ne.
Kar wani ya ce injiniya ko gurbi kake nema a hukumar Hizba ne.
Sai mu da
An ba wa takwaranka mukami a hukumar Karota, ko dai kai ma Hizba kake so a ɗan raba?
Malam Aron Bosu, ai baka sani ba, ai mu aikin da muke dama aikin Hizban ne. Ai mu kullun da muka shiga cikin siyasa, tun da muka shiga cikin hanta a aikin Hizba muke. Kuma babban abun godiya ga Allah shine me, ai Qur'ani ya riga ya gaya mana cewa kai dan adam, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun laka, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun laka. To wannan abun da zaka zo, akwai abun da kai zaka kai ka tubure kana son shi, wannan abun kuma sai kan ce kai ba alkhairi ba ne tare da kai. Akwai abun zaka kana ki kuma sai ya zama maka alkhairi. Amma muhimmin abu, babban abu dai shine me, muna goyon bayan gwamnati, kuma gwamnatin mu ce, kuma ba ka da wanda ya isa, ko ya yake da gwamna, ko kashin awaki suke shi da gwamna, bai isa ya zo ya mana gori akan kafa gwamnatin nan ba, saboda gudunmuwar da muka ba da, billahi la ilaha illallah, shi ya ba da rabin ta ba. Kuma har gobe ba da muke, yanzu ma wannan gudunmuwar ce muke ba da.
Menene saƙon injiniya da ƙarshe?
To saƙonmu na ƙarshe, abin da muke jan hankali, muna jan hankalin mai girma gwamna ya daure ya rungumo masoyansa na gaskiya. In ya kalle da tsarin siyasar nan yake, wannan layin da aka ɗauka fa, to billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kana jin fab ɗaya, to fab ɗaya za a yi mana, in dai a wannan layin za a ci gaba tafiya irin wannan tafiyar da ake yi. Saboda haka ya rungumo masoyansa, ya bincika, a binciko yin masoyansa. Akwai wasu ma da yawa suna nan sun yi takarar ciyamomi, sun faɗa kwata, sun gaza, ba su da wata makoma, suna nan da yawa, kuma yawancin su da 'yan gwagwarmayar mu ne. Ya binciko su, a zo a taimaki al'umma. Ya zo ya taimaki al'umma, masu tsayawa a gaban akwati, masu zuwa su kare ƙuri'a, su ya kamata ya taimaka, ba wai magana ce wai taimakon 'yan nanaye ba. Kuma muna mai addu'a Allah ta'ala ya taimake shi, duk abin da zai Allah ya cire mai riya a ciki.
Allah ya sa ya yi abubuwan da yake abu karɓaɓɓe, duk abin da zai yi shi khalisan liwajhillahi. Mu babban addu'a da muke mai, saboda mu tsakaninmu da shi soyayya ce ta tsakanin ɗa da uba, da yasa irin addu'ar da muke ma iyayenmu irin ta muke mishi, ba bambanci. Ya ba mu, bai ba mu ba, ba za mu taɓa canzawa ba, saboda muna son shi tsakani ga Allah. Idan ka ga mun bar shi, ya ba Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.